Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 33. Sai da suka kammala cin abincin sannan ya umarce ta da ta miƙe. Miƙewa ta yi daga ƙafar shi ta fara tattara wurin da ta ɓata. Ayan relaxing ya yana kallon medium size hips ɗinta. Tana kai plate kitchen ya miƙe ya shiga part ɗin shi ya rage kayan jikin shi. Ya rage daga shi sai boxers. Ihsan na tsaye bakin ƙofar kicin tana addu'a kala-kala a cikin ranta. Ayan ta gani ya fito da gajeren wando, da sauri ta sauke kanta gabanta na faɗuwa. Ƙarasowa ya kusa da ita ya fara ƙoƙarin ɗaga kanta amma ta ƙi. Bata ankara ba ya haɗa ta da bango yana cewa, "Do me." "Wayyo," Ihsan ta faɗa saboda yadda kanta da bayanta ya yi magana. Bakinsu ya haɗe ya fara kissing ɗinta. Kuka take yi, hawaye kawai ta fara. Amma bata yi yunƙurin hana shi ba. Daman ya yi alƙawarin yi mata hakan. Shi ne ba za ta hana shi abin da ya niyya ba. Amma idan har ya yi mata wani abin da bai kamata ba, ba za ta taɓa yarda ba. Yana kissing ɗinta ya kama bobs ɗinta da hannuwan shi guda biyu. Yana wasa da su. Ihsan sai kuka take tana addu'ar Allah ya sa kar ya mata wani abu a wannan dare. Kawai wasa ya ci gaba da yi kuma ba wai a hankali ba. Cikin mugunta da zalunci. Ihsan sai hawaye kawai take amma ban da kuka. Dan san babu baki Ayan ya mallake su. Duk yanda yake murza mata jiki cikin ƙeta bata yi yunƙurin hana shi ba. A hankali ya fara slowing down yana noticing abin da ke faruwa. Don har wannan lokacin babu erection tattare da shi. Tsayawa ya liƙe da ita a jikin bango yana tunanin akwai wani abu da yake faruwa da shi. Still romance ya ci gaba da yi amma ba abin da yake faruwa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa cikin ran shi. Ɗan ture ta gefe ya koma ya zauna nan ƙasa. Da sauri Ihsan ta shiga part ɗinta tana hawaye. "Menene yake faruwa da ni?" Ayan ya tambayi kanshi. Da sauri ya miƙe ya shiga part ɗin shi yana cewa, "Menene matsalata? Akwai abin da ke faruwa." Ya faɗa yana cire wandon da ke jikin shi. Ƙanshi ya fara kallo yana cewa, "This can't be me. Something is wrong." Ya faɗa yana kallon nakedness ɗin shi. "Oh my Allah, what is wrong with me?" Ya tambayi kanshi cikin tashin hankali. A hankali ya fara sauke ajiyar zuciya yana cewa, "Kwantar da hankalinka, ba wani abu bane ba, maybe saboda ka gaji ne shi yasa." Da haka ya dinga kwantar ma da kanshi da hankali. Ihsan kam tana shiga ta kwanta tana kuka a haka har barci ya gaba da ita. Ayan kam ko kaɗan bai yi bacci ba, saboda yana gani yana da matsala babba. Amma wata zuciya na faɗa mashi ya kwantar da hankalin shi, ba wani abu. A haka ya kwana yana tunani kala-kala. Ya kwana cikin gida ɗaya da Ihsan amma bai yi komai ba. Yanda ya daɗe da haƙonta, sai ƙarfe 7:30 Ihsan ta tashi. Da sauri ta shiga wanka ta fito ɗaure da towel. Gown ɗin jiya ta maida ta fito don tambayar Ayan ƙibla. Bakin ƙofar ta tsaya amma ta rasa courage ɗin shiga. Ta fi minti 5 tsaye bakin ƙofar sannan ta ga buɗe a hankali gabanta na faɗuwa. Ta shiga falon da sallama. Shiru ta ji alamar babu kowa. A hankali ta ƙarasa bakin ƙofar da ya taɓa kai ta don ta tabbatar nan ne bedroom ɗin shi. Bakin ƙofar ta tsaya tana sallama amma babu amsa. Ta yi sallama kusan sau biyar babu amsa. Sannan ta buɗe ƙofa a hankali ta shiga, da sauri ta juya baya don Ayan ta gani zaune babu komai a jikin shi. Kuma da alamar baya cikin hayyacin shi. Shigar Ihsan ɗakin ya maido shi hankalin shi. Ganin ta juya baya ya sa ya saki tsoki yana cewa, "Ke baki iya gaisuwa ba?" ya tambaye ta bai da niyyar rufe jikin shi. Ihsan dai jikinta kirma kawai yake. Bata kalle shi ba ta ce, "Ina kwana?" Hararar ta yi, "Haka ake gaisuwa?" ya faɗa yana kallon bayanta. Ji yake yi kamar ya je ya jawo ta ya jefa ta akan gado. Amma ba zai iya ba. Da sauri ta ɗan durƙusa ta ƙara gaida shi amma still bata juyo ba. Baki ya taɓe yana cewa, "Munafuka kawai. Uban me ya kawo ki ɗakina?" Da sauri ta ce, "Don Allah ina ne alƙibla?" "Inda kike kallo yanzu," ya faɗa mata a taƙaice. Da sauri ta yi niyyar fita amma sai ya ce, "Ihsan, da kin idar da sallah ki zo. Akwai abubuwan da nake so in faɗa miki akan tsarin gidana." Ya faɗa yana miƙewa. Ihsan bata bashi amsa ba ta fita daga ɗakin, shi ma bathroom ya shiga ya sakar wa kanshi ruwa. Bayan ta idar da sallah, ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko skirt da riga na material mai tsada ta saka. Ta ɗaura ɗankwali anyhow amma still ta yi kyau sosai. Gaban mirror ta tsaya tana tunanin meye za ta yi don ita a yanzu her life seems upside down.
Amma one thing she is happy about shine yadda ta yi tunanin Ayan zai yi mata ba haka abin ya kasance ba. Don tana tunanin ba za ta samu sauƙi a wurin shi ba, amma sai gashi ta kwana lafiya. Tana cikin tunani ta ji an buɗe ƙofa. Da sauri ta jiyo tana kallon Ayan da ke sanye da three-quarter na Burberry da riga. "Me na ce maki ɗazun?" ya tambaye ta. Da sauri ta ce, "Yanzun nan na idar da sallah," ta faɗa muryar tana rawa. Harara ya watsa mata, "Amma da na shigo ba sallah kike ba. Anyway, ki biyo ni," ya faɗa yana fita daga ɗakin. Bayan shi ta bi da harara sannan ta yi saurin bin shi. A main falo ya zauna ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana girgiza su. A hankali kamar wani sarki. A hankali Ihsan ta ƙaraso ta zauna kan wani kujera tana tunanin abin da zai faɗa mata yanzu kuma. Kallon ta ya suka ɗan ƙura wa junansu ido. Suka yi. Ihsan ta yi saurin ɗauke kanta, "Kina ji na?" Ihsan ɗaga mashi kai ta kamar wata sakarya. "First of all, na yi niyyar ɗaukar mummunan mataki a kanki saboda wasa da kika yi da zuciyata. Amma ki gode wa Umma don ta yi min kashedi da hakan. Na ce kai dai faɗi gaskiya, don haka zan baki rules wanda in kika bi za mu zauna lafiya. Har Allah ya sa in yafe miki abin da kika yi min, ko kuma in ce har Allah ya sa in samu wacce ke daidai da ni. Na farko, kar ki yi min magana in ba ni ne miki ba. Idan kina buƙatar wani abu ki rubuta min. Na biyu, kar ki sake ki fita ba da izini na ba. Na uku, ban son zuwan ƙawayenki na banzan nan gidan nan. Na huɗu, kar ki dafa abinci da ni, ki dafa daidai yadda za ki ci. Na biyar, ban son ƙazanta. Da fatan za ki kiyaye. Na shidda, kar ki kulle any part na gidan nan 'cause gidana ne kuma ina iya shigar duk inda nake so at any time. And the last one shine za ki dakatar da zuwa school." Da sauri Ihsan ta kalle shi, hawaye na taruwa idanuwanta. "Please, zan bi dukkan abubuwan da ka faɗa, amma please kar ka dakatar min da zuwa makaranta." Harara ya watsa mata ya ce, "I, wato don ki fake da school ki yi abin da kika saba ko? To not under my watch. Kuma wallahi ko daidai na ƙofar gida kika fita, kare ba zai ci abin da zan yi maki ba. Am I clear?" Cikin kuka ta gyaɗa mashi kai. "Good, kina da tambaya?" ya tambaye ta. A hankali ta ce, "Ina iya gaida ka?" "Ban buƙata," ya amsa mata a taƙaice. Ihsan dai ta san aure kamar yadda iyayenta suka faɗa mata ibada ne. Kuma ita she was expecting more than this, alhamdulillah. Ta faɗa cikin ranta, amma ko kaɗan bata ji daɗin hana ta zuwa school da yayi ba. Amma an faɗa mata ba a yi wa miji gardama, kuma an faɗa mata the patient dog always eat the fattest bone. Doorbell da aka latsa ya maido ta cikin hayyacinta. A hankali Ayan ya miƙe ya nufi ƙofa, ita kuma ta miƙe ta nufi part ɗinta.
Yana buɗe ƙofa ya ga antinmu da direba ɗin Umma niƙi-niƙi da manyan foot warmer. Da sauri antinmu ta shiga cikin falon bakin ta buɗe. "Yaya, gidanku is beautiful. Please in zauna nan?" ya faɗa yana ƙarewa falon kallo. Ayan ɗaura fuska, "Kin gaida ni?" Da sauri ta dawo ta durƙusa ta gaida shi. Sai a lokacin ya sakar mata fuska. Antinmu sai kallon falon take kamar wata 'yar ƙauye. Abinci suka jera kan dining, sannan antinmu ta ce, "Yaya, ina Anti Ihsan?" "Tana ɗakin ta," ya faɗa mata yana zama kan dining. "Bari in je in gaida ta," ta faɗa tana ƙoƙarin barin inda Ayan yake. Da sauri ya riƙe mata hannu, "Ki yi feeding ɗina tukunna," ya faɗa mata. Babu musu ta dawo ta zauna, abincin ta buɗe, naman ta sa ta yi serving da feeding ɗin shi. So wannan ba wani abu bane wajenta. Sai da ta buɗe ta sauka daga kan dining bayan ta tambayi Ayan ina ne kicin. Ya nuna mata, ta je ta ɗauko plate da ruwa daga kicin. Ta dawo ta fara feeding ɗin shi, sai hira suke tana ba shi abinci. Bai wani ci sosai ba, ya ce ya ƙoshi. Sai lokacin ta miƙe ta nufi hanyar part ɗin Ihsan. Bayan Ayan ya nuna mata wurin. Da sallama ta shiga, da sauri Ihsan da ke kwance kan long kujera ta miƙe zaune tare da goge fuskarta da sauri don kar a gane ta yi hawaye. Murmushi ta sakar mata tare da matsa mata don ta zauna kusa da ita. Gaida ta tai kamar yadda ta gaida Ayan sannan ta zauna. Fuskar Ihsan ɗauke da murmushi kamar ba kuka take kafin ta shigo ba. "Anti Umma ta bani abinci in kawo muku. Har yaya ya ci, ke ma taso ki ci," Antinmu ta faɗa mata. Ihsan dai bata ci komai ba kuma bata jin yunwa saboda abin da ke damun ta ma is enough for her. Amma ba ta son yi wa antinmu gardama, sai cewa ta to, amma ki kawo abincin nan, ta faɗa mata. Da sauri ta miƙe ta fita. Ta tadda Ayan ya koma falo ya zauna idanuwan shi lumshe kamar mai bacci. Ɗayan warmer ta ɗauko ta kai part ɗin Ihsan, ta ƙara dawowa ta ɗauki sauran. A nan ɓangaren Ihsan suka ci abincin tare da antinmu, duk da Ihsan ba wani ci ta yi ba. Suna gamawa antinmu ta tattara wurin ta dawo suka kunna kallo. Ayan da ke zaune falo ko minti 10 bai yi ba bacci ya ɗauke shi. A ɓangaren Husna kam sabuwar wahala ta shiga.
Dan kuka ta kwana yi tamkar an ce her days are numbered. Yanda ta ga rana haka ta ga dare. Sai bayan sallar asuba bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai after 11. Da sauri ta ɗauki wayarta ta kira lambar Ihsan don samun rahoton yadda suka kwana jiya. Ihsan da ke zaune da antinmu ta ji ƙarar wayarta a bedroom. Da sauri ta je ta ɗauki wayar. "Babe, ya kike?" Ta tambaye ta cikin sanyin murya. Daga can ɓangaren Husna ta sakarwa wayar harara sannan ta ce, "Lafiya lau amarya, ya night?" "Alhamdulillah" kawai Ihsan ta amsa mata. Husna ɓata rai ta yi, 'cause bata yi tunanin haka ba. "Ban gane alhamdulillahi ba. Kun yi first night jiya kenan?" Ihsan ɗan dariya ta yi har za ta faɗa mata exactly abin da ya faru jiya. Sai kuma ta tuna da irin shawarwarin da aka bata, especially kan riƙe sirrin mijin. Babe, kina da abin dariya, kawai sai in kama faɗa miki abin da muka yi jiya." Ta faɗa tana dariya. Husna zaro idanuwa ta don a nata tunanin an yi an gama. "Yanzu babe, daga aure har kin canza mun? Yanzu kina son ki nuna min kin fi ni wayewa yanzu? Babu komai. Daman Ayan baya son friendship ɗinmu. Ya yi nasara wajen raba mu." Ta faɗa kamar za ta yi hauka. Don at that moment ranta baƙi wuluk yake. "Ba haka ba ne, kawai dai," sai kuma ta yi shiru. Wato jiya Ayan ya gane you are innocent kenan." A hankali Ihsan ta ce, "Ai kam dai." Da sauri Husna ta ce, "Please ki faɗa min babe, kun yi jiya?" Husna ta tambaye ta tana dafa ƙirjinta saboda yadda take bugawa da ƙarfi. Babe, wannan kuma sirri ne," ta amsa mata. "Yanzu Ayan ya kwanta da ke?" Husna ta tambaye ta. Ɗan ɓatar Ihsan ta yi, "Babe, wai wani irin tambaya ne wannan? Ai babu daɗin ji ma wallahi." Kawai Husna fashewa ta yi da kuka tana cewa, "Yanzu shikenan har na yi laifi, before muna sharing everything. Yanzu dan kin yi aure ban yi ba shine kike neman juya min baya ko? Ba matsala, ni ma wata rana zan yi aure. Zan ji yanda kuke ji," ta faɗa cikin kuka sosai. Duk jikin Ihsan mutuwa don tana ganin she is not being fair. "Kwantar da hankalinki, babu abin da nake ɓoye maki. Babu abin da ya shiga tsakanina da shi," ta faɗa mata. Husna ɗan cire wayar ta daga kunnenta ta saki ajiyar zuciya tare da murmushi sannan ta ce, "Lalle, har ina tunanin kin wuce wurin, a ce har yanzu novice ce." Dariya Ihsan ta yi kawai. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.